Assalamu alaikum, barkamu da haka. Kai tsaye ko kuma let me go direct to wata Aisha Yusuf da take fita social media, tana a lot of programs da ya shafi ainihin shugaban ƙasar Najeriya. Tana condemning din ainihin jagorancin shi da ainihin makamantan shi. Aisha, let me remind you, an yi shugabannin ƙasa a Najeriya da yawa. Tambayan guda ɗaya ne, shine waye ya iya? Tun da aka yi Najeriya har yanzu ba a samu shugaban ƙasar da ya iya ba. I don't know ko kin karanta history. Tun da aka fara Najeriya har yanzu ba a samu shugaban ƙasan da ya iya ba. In kuma akwai, sai ki gaya mun wane ne. Sardauna, saboda ba su iya ba ne aka bindige su da su Tafawa Balewa, right? Bayan su kuma fa, duk wanda ya hau, gara ma su yanzu ana tuna su, ana cewa lokacin Sardauna, lokacin Sardauna. Duk da ni da ke ba a mu ba a lokacin nan, mun dai tashi ne mun ji, amma tarihi ya nuna mana cewa waɗanda suka kashe su sun nuna cewa ba su iya ba ne suka kashe su. Yau ko da babanki ne zai hau shugaban kasa, shi ma bai iya ba. Ba mamaki yau da babanki ne shugaban kasa, yadda kike fitowa da hijabi da waye kina haka haka zaki fito kina zagin babanki. Well, ba mu hana ki wannan abubuwan da kike yi ba, amma muna so ki gane ke wace ce ma a Najeriya. Kin ma san Najeriya kuwa? Let me refer you to wani film da ake ce mishi 24 Hours. Ban san kowane episode ba ne, amma dai ki duba a cikin 24 Hours akwai wani series na lokacin da kafin Logan ya hau shugabancin ƙasan America. A fim din, vice president yana ma shugaban ƙasa ainihin bita da kulli har ya samu aka kawar shugaban ƙasan, sai ya hau kujeran shugaban ƙasan. Ba a daɗe ba, a ranar da ya hau, sai da ya zo ya kalli kujeran, ya kalli kujeran. Kujera ce irin wannan da nake zama ba, ta shugaban ƙasa bane wannan nawa. Sai ya ce kai, kalman da ya amfani shi da Turanci ne, sai ya ce, "You don't know anything until you sit on this chair." Ma'ana, baka san komi ba sai ka zauna a wannan kujera. Well, 'yan Najeriya dukkanmu, da mu da ke duka muna kallon Najeriya ne a yadda yake. Lokacin da Buhari yake neman shugabancin ƙasar nan, babu abin da bai faɗa ba, saboda shi kashi bai san Najeriya ba. Sai da ya hau kujeran sannan ya gane Najeriya, kuma ya gane kuren shi akan abubuwan da yake faɗa. To duk wani shugaba abin da yake faɗa kenan, musamman ma a ce harka ce ta siyasa. Zaka zo kai mutane alƙawari, zan muku famfon ruwa, zan muku famfon fura, zan muku na madara. Sai ka hau kujeran sai ka gane ba haka abin yake ba. Abin tambaya nan shine, mutane ne ba suke jagorancin ƙasar nan, ba aljanu ba, mala'iku ba. Religiously, musamman mana addinin Musulunci, malamai sun ce ana ba mu shugabanni ne daidai da halayenmu. Let me refer you to something now. Wayannan hotuna da kike gani na gawawwaki da kayayyaki na ainihin kashe mutane, ko kuma in ce bindigogi da makamai, duk ana shigowa da su kasa ne ba domin a je a yi hunting din animals ba, ana shigowa da su kasa ne domin a yi hunting din mutane a kashe su. Ba kuma tun lokacin Buhari aka fara wannan abun ba. Shi yasa na ce miki har yanzu ba a samu shugaban kasa da aka ce ya iya ba, har yanzu babu. Duk wanda ya wuce kaji bayan su kaza ce dama wane ne ya dawo. So wannan ɗabi'a ce irin tamu ta 'yan Najeriya. Muna kiran kanmu muna mu 'yan siyasa ne, kaza kaza kaza, amma muka manta wani abu. Duk wanda suke participating akan politics, akan harkan abin nan siyasa, I'm referring to politicians kenan, they are either Muslim or Christians. Sukan manta cewa one day they will find themselves in a grave. Kabari kenan. A kabarin nan ba za a tambaye ka siyasa ba, za a tambaye ka rayuwanka ne. To da Allah, da ke da masu hali irin naku, kullum ina kira mu rika tuna cewa mu ga addini da muke. If I a Muslim, fine. If I a Christian, fine. But one day you are going to die and you will be account for your deed. So forget about politics, ka yi abin da ya dace domin gobenka. Mukan manta cewa za mu mutu mafi yawancin mu. Shi yasa zaka ga yan siyasa suna maganganu wanda yake bai ma dace ba, suna aikata wani ayyuka bai dace ba. I don't know whether you agree that one day you are going to die or there is even a judgment day. I don't know. So da Allah mu rika kiyaye abubuwan da muke. Yau ina Abacha? Wani irin mulki ne Abacha bai shimfiɗa ba a Najeriya? But he happens to die a cikin baccinsa, sai dai ya farka ko ya ganshi a barzau.
So mu rika tunanin irin abubuwan da ke faruwa. Kashe-kashen nan ya yawa, kuma wannan kashe-kashen ba fa lokacin Buhari ake ba. Mu duba lokacin Jonathan. Ni na imani har ga Allah, kila kisan mutane da suka mutu a lokacin Jonathan ba har yanzu ba su kai yawan na wannan shekarun, na wannan gwamnatin, bai kai na wancan ba. Wancan ma baka ma iya zuwa coci, baka ma iya zuwa masallaci saboda kana tsoron kada bam ya tafi. Amma yawanci duk mun manta. Sai ka je hanya ka yi awa 5 ana cajin ka saboda Boko Haram da makamantansu. Shi ma Jonathan an ce bai iya ba, Buhari ma bai iya ba. Kai, ko da babanki ne zai hau gobe, shi ma bai iya ba. Kai, ko da ni ne salin da zan hau, ni ma ban iya ba. Babu wanda ya iya. So wannan ɗabi'an mu ne. So mu daina zaƙewa muna zage-zage, muna maganganu. No, an san siyasa ce, amma a riƙa yin siyasa mai tsafta mana. Ni kiran kawai da nake shine, gobe one day we are going to die, kuma wallahi za a tambaye mu abu da muka aikata. Shugaban kasanka a lokacin baya gurin, in ma an baka kuɗi da dan ka je ka faɗa, nobody is there to defend you, and the money you have given you were given is not going to be of any benefit to you. Saboda haka 'yan Najeriya da irin su Aisha Yusuf, mu riƙa kula. All that is needed from us now is a powerful prayers. We pray for our country, we pray for ourselves, saboda Nigeria yana cikin, I don't know, I don't know, amma muna cikin hadari a Nigeria. Wallahi, Allah or God has given us everything in Nigeria, but rather unfortunate, kamar da Bob Marley ne ce ne wai, "In the abundance of water the fool is thirsty." Shine muke ciki a yanzu, but we need prayers. May God deliver us from the situation we are facing in this country. Thank you for subscribing our channels, watching our videos, sharing, commenting and liking. Mun gode kwarai da gaske.